Mai albarka. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tarƙashi. Abin da Adam A. Zango yake yi a duniya gaskiya bai dace ba kuma bai kamata ba, bisa yadda aka ƙara bankaɗo wani asirinsa a yanzu yanzu. Abis Fulani ya ƙara bankaɗo wa Adam A. Zango asiri, hakan ne isa ya ce dole sai ya kashe Abis Fulani. Ko me isa Adam A. Zango ya ce sai ya kashe Abis Fulani? Ku biyo mu a cikin tasha mai albarka. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Abis Fulani ya faɗa wa Adam A. Zango wasu maganganu tun a kwanakin baya, kuma yanzu ya ƙara maimaita wa Adam A. Zango. Hakan ne isa Adam A. Zango ya ce kowa uban Abis Fulani to fa dole sai sun yi shari'a da shi, kuma sai ya ga ya tsaya masa a faɗin duniya. Abis Fulani a kwanakin baya ya taɓa faɗa wa Adam A. Zango wasu maganganu masu ɗaukar hankali, kuma in dai kana da hankali ka ji wannan zancen na Abis Fulani, sai ka tabbatar da Abis Fulani gaskiya ya faɗa wa Adam A. Zango, sannan kuma ba ya faɗa masa wani ba a daren sai ya haushi ko kuma a daren sai fari fat. Jama'a na ɓangare daban-daban sun yi martani kuma sun ja wa Adam A. Zango kunne bisa yadda yake wasu abubuwa waɗanda ba su dace, wanda suka saɓa doka ta addinin Islama. Aminu Jiton ya fito ya faɗi wasu abubuwa game ga Adam A. Zango bisa yadda ya ga rayuwarsa, ya jefa rayuwarsa a cikin tsaka mai wuya. Wa'annan da ma wasu dalilai da suke faruwa, hakan ne isa wasu suke cewa Adam A. Zango ba su taɓa ganin kukan Adam A. Zango ba, amma yau ga shi Adam A. Zango 'yan Kannywood ko kuma a ce 'yan TikTok sun sako shi a gaba. Zango ya faɗi wasu abubuwa da suka ƙara ba shi haushi. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka ba Adam A. Zango haushi a cikin wayannan abubuwan. Ba komai ne ƙara ba wa Adam A. Zango haushi ba bisa yadda wai a rasa suwa za su ci mutuncinsa ko kuma suwa za su tozarta shi ko kuma su latsa sa ba irin 'yan TikTok. Ya ce ba ma su da wasu 'yanci da ba wani 'yanci ne ma da su ba, sannan kuma ba su da wani ɗaurin gindi, sannan kuma su ba cikakku ba ne ba, amma su rasa wa za su latsa shi sai wayannan ƙananan marasa kunyar. Wannan abun ya ƙara ɓata wa Adam A. Zango rai, sannan kuma A. Zango ya ji abun har cikin zuciyarsa bisa yadda ya ji har a cikin zuciyarsa abun bai masa daɗi ba. Sabuwar matar da Adam A. Zango ta ya aura ta fito ta fara faɗa masa gaskiya, take cewa gaskiya abin da kake shirin aikatawa kuma kake yi baya tsari, sannan kuma baya dacewa. Ya za a yi mai abu da kai a matsayina halalinka ka ringa kafe bidiyo kana watsawa duniya tana kallon abin da muke yi da kai? Wannan abin da ta faɗa wa Adam A. Zango, abin ya ɓata wa Adam A. Zango rai. Buɗar bakinsa sai yake ce mata ai ya isa ita ba kayansa bace ba, sannan kuma ba mallakinsa bace. Ta ce tabbas ko da mallakinsa ce amma abin da yake yi ya saɓa doka ta shari'a da addinin Musulunci. Musulunci bai yarda ba, kuma Musulunci bai ba da goyon baya kana matar mutum ka dinga yin abubuwa da ita ba, kana fassa wa duniya tana ji kuma tana kalla ba. Hakan ne isa Adam A. Zango ce zaman shi da ita ba zai yiwu ba, saboda ya fuskanci tana da taurin gaske kuma tana da murɗiya a maganarsa. Ba komai ne sai ta faɗa masa wannan abu saboda ta nuna masa haƙƙin aure da Allah ya ɗora haƙƙin aure, ce shi aure ba wasa ba ne ba, sannan kuma aure ya wuce nan. Saboda dama duk wanda ya san ta dama ya duk wanda ya san ta ya san ta gidan manya ce, sannan kuma babanta babban mutum ne, ma'ana malami ne mahaifinta. Mahaifinta ana masa kallon mutumin arziki a cikin unguwarsu, sannan kuma abin da ya zagaya har bayan unguwarsu babu wanda baya ba mahaifinta girma. Hakan ne yasa ta nuna masa ita tabbas ita 'yar gidan manyan mutane ce, sannan babanta babban malami ne.